Farfaɗo da harkokin kasuwanci a jihar Zamfara da suka yi matuƙar durƙushewa na ɗaya daga cikin muhimman ƙudurorin gwamnati mai ci yanzu ta Gwamna Dauda Lawal. Waɗannan dai tarin shaguna ne da gwamnatin jihar Zamfara ta gyara kwanan nan a babbar kasuwar Gusau, a wani ɓangare na faɗi tashin da gwamnan ke yi don samar da kyakkyawan yanayin kasuwanci ga 'yan kasuwar jihar nan.
I dedicate this market to the glory of God and to the service of fellow men. Thank you.
Welcome TGC.
Gwamna Dauda Lawal ya ce gwamnatinsa na ƙarfafa ƙawance da hukumar bunƙasa ƙanana da matsakaitan sana'o'i ta ƙasa fawa rukuni daban-daban na 'yan kasuwa a jihar Zamfara.
'Yan kasuwanmu, kamar yadda muka yi muku alkawari cewa za mu yi duk abin da za mu yi mu tabbatar da cewa an dawo da tattalin arziki kamar yadda muka sani da. Idan ka ce arewa, daga Kano to sai Gusau. A lokacin ba muna karamar hukuma, amma daga ba me ya faru? Abubuwa sun taɓarɓare. To mu da ikon Allah, insha Allah za mu farfado da tattalin arzikin jihar Zamfara.
Shagunan da aka gyara dai musamman an ba da su ne ga 'yan kasuwar da aka taso daga tsohuwar kasuwar Gusau saboda wasu ayyukan ci gaba da yanzu haka gwamnatin jihar Zamfara ke aiwatarwa a can.
Ko ya san da wannan wuri yake a cikin wannan kasuwa, ba abu komai a nan sai dai masu kashi da fitsari. But alhamdulillahi, iya wannan wuri ya rayu. Muna kira ga 'yan kasuwa da za su ci moriya wannan aiki da na farko a tattala, a kula da tsafta na wannan wuri, a tabbatar da a kula da tsaro.
Shugaban ƙungiyar 'yan kasuwar babbar sabuwar kasuwar Gusau, Alhaji Bashir Mai Manja, ya jinjina wa gwamnan bisa jajircewa ta gaskiya da yake yi da manufar farfadowa da kuma haɓaka harkokin kasuwanci a wannan jiha. A halin da ake ciki kuwa, gwamnatin jihar Zamfara ta sanya hannu akan wata yarjejeniya ta agazawa 'yan kasuwar jihar nan tsakaninta da hukumar bunƙasa ƙanana da matsakaitan sana'o'i ta ƙasa, wato SMEDAN, a wani ɗan ƙwarai-ƙwarar taro da ya gudana a fadar gwamnatin jihar kenan Gusau. Jamilu Ibrahim Gusau.